Ba a shiga zaɓe da takara da divided house. Ya koma ya kalli cewa a cikin gidansa akwai wanda suke amfani da wannan tsarin suna samun dan wani abu, ba don Allah suke ba. Amma shawara ce, Allah ya gani, ko yadda ko kai yadda, ko i ɗauka ko kai i ɗauka. Bashir Jantala ya faɗa. Kuma ni faɗa gaskiya a guri na bana tsoron kowa ya ce wani abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gama mun komai a hadisi. Gaskiya tana ba nagarta, nagarta tana ba da aljanna. Ba na buƙatar mai girma Sanata Barau ko wani magoyin bayansa ya ce na yi daidai ko ban daidai ba. Kawai ga shawara ga mai girma His Excellency Sanata Barau I Jibrin, ko yadda ko kai yadda, ko i ɗauka ko kai i ɗauka, sai wata ran ya ce na faɗa. Ina mamakin kwarancewarsa a siyasa, domin abubuwan da suke faruwa yanzu ya kamata ya koma abin da Bature ke kira drawing board, ya kalli cewa shin tsarin da ake tafiya ike tafiya da shi daidai ne kuwa, domin yana embarrassing ɗin kansa da kansa, amma ya kasa ganewa. Na farko, an tattara tsofaffin kwamishinon Ganduje gaba ki na shekara 8, sun zo sun gan shi a Abuja, ya yi jawabi, ya musu alheri, bakin su ya nashe nashe da man shanu, sun ga dala, sun ga naira, sun ga alheri ko ta ina, wanda Barau wannan halinsa ne. Suka taya suka ce duk tsohon kwamishinonin Ganduje sun yi endorsing ɗinsa ya fito gwamna. Aka yi tafi, aka buga a jarida. Ƙasa da awa 24 sai ga wasu tsofaffin kwamishinoni sun ce wannan abin da aka yi ba da su aka yi ba, domin su taron da suka zo taro ne na abinsa na uba a jam'iyya ya kirawo, ba su zo don su endorsing ɗinsa ba. Kaga embarrassment na ɗaya. Embarrassment na biyu, again aka ƙara tara 'yan majalisar jihohi tsofaffi an da Ganduje, su ma suka yi nashe nashe, bakin su da man shanu ya nashe nashe. Sanata yi musu alheri, halinsa ne, ya saba wannan, ba wanda zai ce baya yi. Nan ma suka ce sun yi endorsing ɗansa, shi ma ɗan takarar gwamnansu. Bayan wasu awoyi haka wasu 'yan majalisar jihohi suka ba da sanarwa, suka ce su ba wannan ce ta kai su ba, su ma a matsayin uba suka zo, su ba su endorsing ɗinsa ba. Yanzu gashi jiya tsofaffin ƙananan shugaban ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin algon ɗinsu Bafa ta kai abokina, su ma suka zo suka yi zance, suka yi zance, suka yi wa DSP zance, nan ma suka yi nasha nasha. Kowa miyarsa zai je idan miya a gida ya tafi aljihunsa kace kace. Wannan halin Sanata Barau ne, ya saba, na sani. Suka ce sun yi endorsing ɗinsa ya fito takara. Aka yi tafi, aka yi zance. Bayan wasu awoyi daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin wasu sun ma suka yi press conference a Kano, suka ce wannan ba da su aka yi ba. To gaskiya idan dai takarar nan ta gaskiya ake yi, to wannan abubuwan da ake yi, mai girma Sanata Barau yake yi, yau a ce kaza, gobe wani ya karyata, yau a ce kaza, gobe wani ya karyata, ko ya yadda ko ba yadda ku gaya mar a siyasa, wannan matsala yake kara masa, domin ba a shiga zaɓe da takara da divided house. Ya koma ya kalli cewa a cikin gidansa akwai wanda suke amfani da wannan tsarin suna samun dan wani abu, ba don Allah suke ba. Amma shawara ce, Allah ya gani, ko yadda ko kai yadda, ko i ɗauka ko kai i ɗauka. Bashir Jantala ya faɗa. Kuma ni faɗa gaskiya a guri na bana tsoron kowa ya ce wani abu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya gama mun komai a hadisi. Gaskiya tana ba nagarta, nagarta tana ba da aljanna. Ba na buƙatar mai girma Sanata Barau ko wani magoyin bayansa ya ce na yi daidai ko ban daidai ba. Kawai